Idan ma ga hadisin a haka sai mu ga cewa ta yi sata, amma fassarar da waɗansu malamai suke yi suka ce kanat imra'atun tasta'iru al-mata'a wa tajhadu, wannan ɗaya ne daga cikin siffofinta. Wani lokaci takan ari kaya sannan kuma ta zo ta yi musu cewa bata karɓa ba, wani lokacin kuma tana yin sata, duka guda biyun take yi. Sai manzon Allah ce a yanke mata hannu dan sata din ba dan aro ba a mayarwa ba. Kun gane? Suka ce amma ita Aisha sai ta ambaci sifa ɗaya ne cikin siffofin matar, tunda ita mai ruwaya ce. Wata mace ta kasance tana da siffa iri kaza, sai manzon Allah ya sa a yanke mata hannu. Ba wai ana nufin an yi umarni a yanke hannu dan tana yin aro ta musu ba, a'a dama kuma tana yin sata. A wuri ta hada tana yin sata kuma tana aro ta musu. An gane ko? وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس على خائن ولا مختلس ولا منتهب قطع. من الله صلى الله عليه وسلم ليس على خائن، باب ينكي هنو أكن خائن مها انتي wanda zaka biyo dukiya sai zo cewa ka taɓata bayan bata bata ba. Ka aike shi zai so kaya a Lagos ko a Kwatano, ya je ya sati tulu sai dawo jina jina da shi da riga bai bai sai me ya faru? Ce wallahi ɗan fashi suka kare masa ƙwace, kuma ƙarya yake, ya je ya sa a cikin wani akawun yayi ha kha'in kenan. Ko wanda zai sata a cikin harkar gwamnati da ya ga dama sai tunna wata a ofis din a zo a nemi takardu a rasa dan kar asirin sai fallasa, irin yadda aka yi a Najeriya. Ko da yake yanzu satar ta zama an yi mata rajista ba sai an yi wannan ba. Ma'ana dukkan wanda ya ɗauki dukiya wanda aka ba shi amana, wani mutum da ya baka amana kamar ubangidanka a kasuwa, ko kana aiki ƙarƙashin wani kamfani mai zaman kansa, ko kana aiki ƙarƙashin wata hukuma, karamar hukuma, jiha, a gwamnatin ƙasa, in dai ka ɗauki wani abu wanda ba da haƙƙinka ba, to sunansa ha'inci. Kun gane da kyau? Wala mukhtalif, mukhtalif shine wanda yake warce, ya ganka da wata jaka sai yake fakar idanka da dan kuɗinka a ciki, da ya zo sai fizge sai ya fita a guje, shine mukhtalif. Wala muntahibin, ko mai ƙwace, shi da ƙarfi zai zo kama ka da kokowa ya daure kai ɗauki da kare ya tafiyarsa. To duk waɗannan manzon Allah ya ce ba a yanke musu hannu, saboda abin da suka yi baya shiga ƙarƙashin ta'arifi, wato definition na sata. Ina fata mun fahimta, laifuka ne abin da suka yi, kuma suna da zunubi a wurin Allah. A wani lokacin zunubin su ma ya iya fin na barawo, kamar mai ha'i zunubin su yana da yawa, tun daga shi Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, amma Allah bai ce baya son barayi ba, amma ya ce baya son maha'inta. Ma'ana da Ubangiji ya tashi bayani akan barawo sai ce a yanke hannun, sauran jikin da aka bari Allah na so ko baya so? Da baya so sai a ba, amma tun da yana so ya ce a yanke hannun shine yayi datti, sauran wuraren suna nan Ubangiji na san shi. Amma shi maha'inci dan me za a yanke hannu bayan Allah baya so duka? Kaga abin da mutane ba su gane ba kenan. Ake ta tattaunawa tsakanin waɗansu daga cikin irin yan boko mu da maganar shari'a ta zo, suna cewa ana yanke hannun talakawa masu satar kaza kaza kaza, ana ƙyale barayin gwamnati ba yanke su. Suna kawo shari'a ne da kwakwalwarsu ba da yadda Allah ya tsara ba. Sai ta rubuce rubuce, waɗansu rubutu a Weekly Trust, waɗansu a ina ne, wane ne wane ne, a azabu gwamnan Zamfara an yi hayaniya, waɗansu ma har a intanet. Ba a adalci, wata wace ce barira haka kawai an kama ta an yi mata bulala, ko a ce a kashe ta ko a jefe ta, ba a kawo wanda suka yi zanen da ita ba. Kaga jahilai ne ba su san me suke ba. Ita tun daga ciki ta isa ta ce ba zina sai ba. To amma yanzu idan aka ce ka nuna wa ta ce wani ne yayi mun, sai a ce ta yi ne ta kawo shaidu guda huɗu da nassin alqur'ani. Sai mutum ya kawo shaidu guda huɗu. To ba ta da shaidu guda huɗu, me kai kenan? Kage. In gaske ne su ne suka yi dai ta kasa kawo shaidu guda huɗu, wannan kuma a lahira hukuncin sana. Amma ko waɗansu jahilai suna son a yi hukuncin shari'a yadda su suke son ta, yadda suka fahimce ta. To wannan yana daga cikin tsoro baki cikin abin da ba fannin ka ba. Shi yasa wai Ibn Hajar ke cewa man takallama fi ghairi fannihi asab al ajaib. Duk wanda ya tsoro baki a cikin takhassus specialization din da ba nashi ba, ya ce to zai zo da abun mamaki. Sai a ta maka dariya, masu fannin su sai maka dariya. Yanzu duk abin da zaka yi, in zaka shiga cikin wani fanni da ka san ba naka ba ne, kar ka zurma da yawa. Sai ka tsaya a daidai gabar da ka taɓa jin masu fannin sun faɗa, sai ka tsaya a nan. Ka ci kasuwa a wuce. Amma ka ce zaka shiga da yawa.
Kuma za ka yi labari. Da ƙarshe sai ka zama abin yi wa dariya. Kowane fanni ne ko ba wai sai fannin karatun addini ba, kowane fanni na karatu, kowane fanni na ilimi. Kun gane ko? To waɗannan mutane kha'in maha'inci, mukhtalis mai fizge ko warce, muntahib mai ƙwace ya ƙwace abu da ƙarfi. Dukan waɗannan alƙali na da daman yi musu ta'aziri, amma ba dai za a yanke musu hannu ba. Wannan hadisi ko ingantacce ne, rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Wa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا قطع في ثمر ولا كثر. رواه المذكورون وصححه الترمذي وابن حبان. An karɓo daga Rafi' ibn Khadij ya ce manzo Allah, na ji manzo Allah ya ce la qata'a fi samarin, babu sata, babu yanke hannu ga duk wanda ya sace wato ƴaƴan itace. Ya zo ta gonar ka ya saci mangoro ko goba ko ayaba ko lemo ko kankana, dole ba kayan marmari ba ne ba, ya dan karya ya tafi, ba za a yanke masa hannu ba. Haka ya ɗauki buhu guda ya tafi, ba za a yanke masa hannu ba. Duk wanda ya ɗauki kayan miya ko kayan marmari ba a yanke masa hannu. An gane ko? Amma ba shi ke nuna baya da laifi ba. Dan ka ga mangoro ya nuna ka dan balle ɗaya ka tafi kana cewa wannan babu komai, zai mu zo ka hadisi nan gaba. Amma ka ɗauki ɗaya ka ɗauki biyu duk babu laifi, har uku duk babu laifi. Amma in ka ɗauki abin da hannunka baya iya riƙewa sai ka yi haka da hannun riga. Hadisi ne zai gaba, sai ka ɗan tarba da hannun riga ko wani kwando ko wata jakan leda. To kaga duk wannan ya riga ya san kuma ya shiga cikin wata hanya daban. Manzo Allah ce la qata'a fi samarin, babu yanke hannu cikin abin da ya shafi ƴaƴan itace shine samar, wala kasarin, haka babu yanke hannu cikin abin da ya shafi itacen dabino. Shi ƙasar din abin da ake kira da suna ƙasar ya fasara shi da kasa, jumarun nakli wa huwa shahmuhu alladhi fi wasfihi. A cikin itacen dabino idan ka tsaga shi daga tsakiya ana samun wani abu mai kamar itace amma gautsi ne da shi, hakori na karya shi, ana cin sa, larabawa na cin sa. To su a wurin su abu ne mai tsada, idan mutum ya samu dabinan sa ya yi reke ya yi reke ya rasa sai kari wani lokacin dan ya fasa wannan itacen na tsakiya dan ya fitar da wannan abin da ake ci. Shi ma dai ana masa hukuncin kamar kawai kayan marmari ne. An gane ko? Shine ƙasar. Rawahu al-mazkurun. Wannan hadisi malaman da suka ruwaito hadisin da ya wuce baya su suka ruwaito shi. Wa sahahahu aidan at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Tirmidhi da Ibn Hibban suka ce ingantacce ne, tabbas hadisi ne ingantacce. Wa an Abi Umayyah al-Makhzumi radiyallahu anhu qala utiya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bilist qad itarafa i'tirafan. An zo wajen manzon Allah da wani list farawo kenan, kad itarafa i'tirafan, yayi wa kansa itirafi cewa yayi sata. Wa lam yujad ma'ahu mata, amma ba a samu kayan satar a wurinsa ba. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ce da shi, ma ikhaluka tarakta, ba na tsammanin kayi sata, ba kai sata ba. Ma ikhaluka yani ma azunnuka, ban tsammanin kayi sata, kai dai kawai so kake ka dingi ko dai kawai kana so ka dingina ma kanka labi ba kai ba. Qala bala, ya ce a'a manzon Allah na yi. Fa ada alaihi marratayn, manzon Allah ya sake ta ina tsammanin ba kai sata ba, aw salatan ko har su uku. Shi kuma yana cewa yayi. Fa amara bihi fa quti'a, sai manzon Allah ya ce aje a yanke hannunsa. Waji'a bihi, sai aka zo da shi bayan an yanke masa hannu. Fa qala istaghfirullah wa tub ilayhi, ya ce ka nemi gafaran Ubangiji ka tuba gare shi. Fa qala, sai mutum ya ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, ina neman gafaran Ubangiji ina tuba zuwa gare shi. Fa qala, sai ko manzon Allah ce Allahumma tub alaihi salatan, ya Allah ka tubansa har su uku. Akhrajahu Abu Dawud wa an-nafs lahu wa Ahmad wa an-Nasa'i wa rijaluhu thiqat. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito, lafazin nasa ne, haka Ahmad haka Nasa'i, amma hadisi ne da'ifi, gaskiya hadisi ne da'ifi, bincike nuna da'ifi ne, bai kai labari ba. Inda ya kai labari ne yake nuna mana, wato idan mutum ya yi israfin sata za a yi masa, za a yanke masa haji, wanda wannan ba babu zina ba ne, babu zina ne in kai israfin zina za a yi maka abin nan, amma babin sata ba za a yi wannan ba sai in ko an ga kayan sata a hannunka ko kuma an samu shi, ko a ganka da kayan sata ko a samu shi.
Amma in ba haka ba za a ce a yanke maka hannu ba daga yin itirafi. Wa akhrajahu al-Hakim min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu fasaqahu bi ma'anahu. Imam al-Hakim ya ruwaito shi ta hanyar hadisin Abu Hurairah, ya koro hadisin da ma'anarsa. Wa qala fihi, a cikin sa ya ce izhabu bihi faqta'uhu, ku je ku yanke masa hannu, thumma ihsimuhu, sannan ku tsoma hannun cikin tafasasshen mai dan jini ya tsaya. To kaga nan in ya inganta, ƙarin hukunci da za mu samu a nan shine bayan an yanke hannun barawa a yi a tsoma hannun cikin tafasasshen mai domin ya tsaya. To amma wannan hadisin bai inganta ba, kuma da shi da yawa waɗansu daga cikin malaman sun suke hujja kan cewa idan an yanke hannun barawa a tsoma hannun cikin abin nan dan mai, dan menene jinin sa ya tsaya, dan jini ya tsaya, kar jini ya ta zuba har ya abin. To amma yanzu ba lalle ba ne yin wannan, tun daga shi wata hanya ce ne kawai ta su likitanci ta da, amma yanzu tun da a zamanance ba za a rasa magungunan da za a amfani da su da jinin za a dakatar da shi ba. Haka ne likita a iya samu ko to kaga ba sai an tsoma hannun mutum, idan ina da tsoma hannun cikin ruwan cikin tafasashen mai akwai matsala ko zai ƙone koya ga rauni ga kuna. Wannan hadisin bai inganta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba. Akhrajahu al-Bazzar wa qalla ba'd al-isnad. Amma a kasa malamai sun tattauna cewa ba hadisin sa bai inganta ba, sanadin sa bai inganta ba. Wa an Abd الرحمن بن Auf radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يغرم السارق إذا أقيم عليه الحد. A wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaghramu as-sariqu idza uqima alaihi al-hadd. Shi barawo ba zai biya abin da ya sata ba in dai an tsayar masa da haddi. Shine la yaghramu, ba zai biya ba idza uqima alaihi al-hadd, in an tsayar masa da haddi. Rawahu an-Nasa'i wa bayyana annahu munqati'un. Nasa'i ya rawaito shi kuma ya ce hadisi ne munqati. Wa kullu ma lam yattasil bi hadi isnaduhu munqati' al-awsali, kaga da'ifi ne. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce huwa munkarun, hadisi ne munkari. Wal munkar alladhi rawa ghayru thiqa mukhalifan fi nukbatin qad haqqaqa, kamar yadda Suyuti ya faɗa. Shi munkar shine wanda hadisin da mutum ya rawaito shi ko mutum ba amintacce ba ne wurin malamai, kuma a cikin lafazinsa ya sabawa abin da amintattu suka rawaito, to nan ya zama munkar, nasu kuma ya zama ma'ruf. To da haka nasu sai ya zama karɓaɓɓe, nasu kuma ba za a karɓa ba. Da haka kuma hadisi ne da'ifi. Da abin da yake nuna wa in an kama ɓarawo ko nawa ya sata, matakar an yanke masa hannu to ba za a ce dawo da shi ba. To kaga ai zai yiwu Allah ko ce la takulu amwalakum bainakum bil batil. An gane ko cin dukiya ne bil batil. Yanzu ya tabbatar kayan sata ne, sai a halatta masa ya ci gaba da shi kawai da an yanke masa hannu. Ina fata mun fahimta. Sauran ayoyi da kuma hadisai da dama a cikin wannan ɓangare ko abin da ya kama da shi suna nuna lallai dukiyar da ba ta kafa ba za ta zama taka ba in ba dan uwanka ya halatta maka ba. Da haka wannan hadisi da'ifi ne. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سئل، عن كقول عبد الله بن عمرو بن العاص daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu su'ila an at-tamr al-mu'allaq, an tambaye manzon Allah dangane da dabino al-mu'allaq wanda yake jikin bishiyarsa, yake jikin reshensa. Dabino ne ya nuna a gona ga nan a jikin reshe ba riga an sauko da shi kasa ba. Fa qala, sai manzon Allah ce man asaba bi fihi min zi hajatin, dukkan wanda ya ɗauki abin da ya kai bakinsa min zi hajatin, wanda yake ma abucin buƙata ne shi, gaira muttakhidin khubnatan, ba tare da ya riki wani bahu ko mazubi ba, fala fiya alaihi, babu laifi a kanka. Ka wuce ta gonar dabino gashi nan ba sauko da shi kasa, sai kai sha'awa sai ka dan jefa ya ƙwallo lokaci wanda za ka tafi kana ci a hannunka baka sa a mazubi ba. Khubna shine kamar a ce mayafin da ke rataye da kai, tunda su suna sa izar ne da rida. Idan mutum zai yi biyo da yawa sai dan karkata hannun abin da zai ci ba. Sai manzo Allah ya ce gairu muttakhidul khubna, idan to baka riki mazubi da zaka zuba ba, kawai da hannu ka ɗiba ka dan kai bakin ka ci gaba da shi har ka koshi, wannan babu laifi. Sawa'un mangwaro ne, sawa'un goba ce, sawa'un dabino ne, duk dai wani amfanin gona. Wa man kharaja bi shay'in minhu, wanda ya fita da wani abu cikin sa, wato ya ɗiba da yawa, ya ɗiba ya tafi da shi, fa alaihi al-gharamatu wal uquba, za a yi masa garama shine sai ya biya, wal uquba da kuma uquba. Shine suka ce uqubar da za a yi masa shine wato ainihin ta'aziri, a kai kotu alƙali ya dan hore, tunda ba haɗi za a yi masa ba, a masa ko da bulala biyar haka, Dan kare kuma nan garama din kuma hadisi ya nuna a wani wurin cewa sai a ninka mutum farashin abin da ya ɗiba. In ka ɗiba wanda ka ci babu laifi, amma sai ka ɗauki wani ka tafi da shi ko a kwano ko a jakan leda, to idan an ganka, idan kimar abin da ka ɗauka ₦50 ne, sai a ce sai ka kawo ₦100. Idan kimar sa 1000 ne, sai ka kawo 2000. Alƙali ne zai yanke ma wannan farashin, ya sa abinci ko farashin abin a kasuwa. An gane ko? Shi ne garama din. Wal uquba kuma ta'ziri. Eh, ai dama idan ya yafe kaga bai kai kotu ba kenan, amma ana nufin ai ba a maganar garama sai in ya kai kotu, tunda ba shi da shi zai sa masa garama ba. Wa man kharaja bi shay'in minhu ba'da an yu'yahu al-jarin, dukkan wanda ya fita bi shay'in minhu da wani abu cikin dabinan nan, ba'da an yu'yahu al-jarin, bayan wato matattarar dabinan ta riga ta tara dabinan, ma'ana mai shi ya tara shi a matattararsa. Aljarinu wurin da ake tara dabino dan ya bushe kafin a ɗauka. Fa balaga saman almijan, mutum ya ɗauki abin da ya kai farashin abin da ake kira sulke, fa alaihi alqat'u, to kawai sai a yanke hannunsa. Don mun ce sulken a lokacin ana sayar da shi ne dirhami 3, wanda shine zai zarbu in dinar. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Wa an Safwan ibn Umayya, hadisi ne sahihi. Wa an Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أمر بقطع الذي سرق رداءه. Wato akwai sahabi mai suna Safwan ibn Umayya, yana kwance a cikin masallaci da ɗan mayafinsa wanda yake a jikinsa, sai wani ya zo ya masa dabara, yana bacci ya ta tura shi tura shi har ya sace mayafin da ciki. To kuma sai aka kama mutumin, da aka kama shi sai aka kawo shi wajen manzon Allah. Fa shafa fihi, bayan an kawo wajen mutum wajen manzon Allah, sai kuma shi Safwan ya zo yana nema masa alfarma, manzon Allah ai haƙuri ba komai na yafe masa. Sai manzon Allah ya ce halla kana zalika qabla an ta'tiyani bihi, ina ba ka yafe masa tun kafin ka kawo mun shi nan kotu. Kun ga nasin hadisi ko? Ma'ana kai da barawo idan ka yafe masa kafin a je kotu shi kenan. Amma idan baka yafe ba sai da aka je kotu alkali yayi bahasi ya tabbatar da laifi, sai hukunci yanke hannu, sai ka zo ka ce da Allah ranka ce ai haƙuri ni je ni aka yi wasa sannan na yafe. Alkali zai ce a'a, kafin ka zo nan ne kake da ikon yafewa, amma tun da an zo nan magana ta kare. In ka ga mutum da dabara, mutum yana barci ka dan dole shi ka zare. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu Ibn al-Jarud wal Hakim. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala ji'a bi sariqin ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Jabir ya ce an zo da wani farawa wajen manzon Allah, fa qala iqtuluhu, ya ce ku kashe shi. Fa qalu inna ma saraka ya rasulullah, sai sata fa kawai idan da za a kashe shi. Qala ta'uhu, manzon Allah ku je ku yanke masa hannu. Fa quti'a, sai aka je an yanke masa hannu. Thumma ji'a bihi thaniya, sai aka sake sawo shi karo na biyu wata rana ya sata. Fa qala manzo Allah ce uktuluhu, ku kashe shi. Fa zakara mislahu, sai aka ce a ai sata fa kawai yayi. Thumma ji'a bihi thalitha fa zakara mislahu. Thumma ji'a bihi rabi'a kadhalika. Thumma ji'a bihi al-khamisa. Wato ana a yanke hannu, a yanke kafa, a yanke hannu, a yanke kafa, duk ana kawo shi da laifin yayi sata. Da aka zo karo na biyar fa kala sai manzo Allah ce uktuluhu, ku kashe. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Wa tankarahu, amma Nasa'i ya ce munkari ne. A kasa ya ce fi isnadihi Mus'ab ibn Sabit ibn Abdullah ibn Zubayr da afahu ibn Ma'in. A cikin sanadin sa akwai Mus'ab ibn Sabit wanda ibn Ma'in ya ce mutum ne da'ifi. Wa Ahmad, haka Imam Ahmad. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce la yuhtaju bihi, ba a kafa hujja da hadisin sa. Wa lam yuwathiqhu ahad, ba wanda ya amintar da shi cikin malaman hadisi. ولذا قال ابن عبد البر، ده كان ابن عبد البر ya ce hadithul qatl lil sariq munkar la asl lahu. Hadisin da yake nuna idan barawo ya maimaita sata so sama da huɗu a kashe shi, hadisi ne da bai da asali. Wa qala al-Khattabi, Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce la a'lamu ahadan min al-fuqaha yujibu dama as-sariq wa in takarrarat minhu as-sariqa. Yace ban san wani malamin fiqh ba da yake halatta jinin barawo ko da ya maimaita sata din. Kun gane? Mu koma daga sama, ya ce wa akhraja min hadisi al-Harith ibn Hatib lahu.
Wato shi Nasa'i ya sake rawaito shi ta hanyar hadisin Al-Harith ibn Hatib, kuma shi ma kusan wannan. Wa zakara Shafi'i anna al-qatl fi al-khamisati mansukh. Imam Shafi'i ya ce cewa a kashe barawo idan yayi sata ta biyar wannan hukunci ne mansukh. A nan gurin muna da abu ne guda biyu. Abu na farko, ingantuwar hadisi ko rashin ingantuwar ta. Kun ji dai abin da suna sa'i da sauran waɗansu malamai suka faɗa. Amma magana Shafi'i na nuna ya inganta hadisi, domin inda bai inganta shi ba magana ma ya zama mansukh. Ba ka da wani hadisi ya zama mansukh sai in ka tabbatar da ne. Da in baka tabbatar da wannan al-hukmu alaihi bin nasakh far'un an al-hukmu alaihi bis sihha. Reshe ne na cewa ya hukunta cewa hadisi na sahihi. Da aka Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani Allah ya zasa gafara cikin Irwaul Ghalil ya tara ba hadisin hanyoyi masu tarin yawa wanda bi majmu'i turuq hadisin da zanto alal aqalla kace hadisi ne haka. Da haka hadisi ne inda cewa idan mutum ya sata ta ɗaya a yanke hannun dama, in yi ta biyu a yanke kafar hagu, in yi ta uku a yanke hannun hagu, in yi ta huɗu a yanke kafar dama, in yi sake yin kuma sai a kashe shi. In dai har an samu wanda ya wannan to hukuncin sa shine a kashe shi. Imam Shafi dai ce mansukh ne, ba mu ga hadisin da ya shafi shi ba, don duk mansukh sai an samu wanda ya shafi, sai an samu nasa. Ina fata an fahimta. Matukar da hadisi ya inganta to ka kuwa in dai mutum yana da abin nan da wuya ka samu wannan a rayuwa yayi har ya kai haka. Domin daga lokacin da mutum ya yi sata ta huɗu aka yanke kafar duka ga yanke duka kafofi, to da menene sake sata ko? Amma garin dan adam yana da yawa, garin dan adam yana da yawa. Tun da dai akwai dungu a waɗannan hannayen ba san ba me kuma zai je sake. Tun da akwai dungu a wannan, idan ya je samu garken raƙuma da aka ala a jikinsa, idan haka da dungun ya rafiyo haka ba sai ga su ba ko ne zai yi su kuma da gudu. Eh, ai yau kamar gaba da aka gutsure, ai kamar ba gaba da aka gutsure ba, irin kafai ne. Akwai zai iya yiwuwa dai a samu wani yayi. In an samu yayi ga hukuncin sa, in ko ba samu hukuncin sa ga wani ba. Da ba fata ake a samu din. Amma da shari'a ta kawo dokar haka. Da na yi tsammanin lokaci zai ishe mu har mu karasa babu haddin tarihi wa bayanin muskir da ta'zir, ta yadda kawai in mun tashi nan gaba sai mu shiga babul jihad. Mun samu mun shiga wani abu sabo, to amma lokacin ya tafi gaskiya. Ba zai iya mu iya karasa waɗannan babukan gaba ɗaya ba. Da haka sai mu dakata a nan wurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladar, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya kai mana. Kuma kafin a kira sallah mu ci gaba da tambayoyi, waɗanda suka saba suna bayar da taimako ana tunatar da su lokaci yayi, jiya har waɗansu sun bayar, sannan kuma za a zagaya a nemi taimako kamar yadda kwamiti suka saba a karɓa. Bari in fara da abin da ya shafi a zaitun ɗin nan, saboda kafin shiga tambayoyi akwai waɗanda suka rubuto takardu cewa an karɓi sunayensu da nufin cewa za a buɗe waɗansu wurare na koyon sana'a, amma har yanzu ba su ji wani bayani ba. An dan samu tangarɗa ne ta tsare-tsaren ayyukan. Daga cikin tangarɗar akwai ba a riga mutane da suka gabatar da takardu galibi ba su yi bayanin ƙananan hukumomin su ba da suke. To shi ne ake buƙatar tantance ƙananan hukumomi don saboda kar wani wuri ya kono wani samun kaso mai tsoka ko kuma a da ko wani ɓangare na abin da haka duk wanda ya bayar da sunansa da Allah na buƙatar kar su gajiya su sake komawa ne kan inda suka kai wajen Malam Musa a ministry na kuma sai ko cewa su nemi ofis ɗinsu don ya ƙara neman waɗansu bayanai a wurin su zai rubuta. A yanzu haka ana kan aiki. Allah ba da ikon taimaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya na farko shi ne dangane da ruwayan da Aisha radiyallahu anha da take ba da bayanin cewa an sare an kace hannun wata mata da ta yi aro, da kuma malam ya ba da bayanin cewa asalin matan ta yi sata. To da ba ka mu samu wani littafi cewa ita wannan mata ma ta yi sata.
Haka malamai suka yi sharhi, ka duk wanda suka yi sharhin hadisin cikin dukkanin shuruh na Bulughul Maram za ka ga wannan bayanin.
Assalamu alaikum. Malam, ina hukuncin mutumin da ya ce wa matansa kaka sanya juma, in ta sanya juma to lallai shi auren su ya kare, saboda shi yana da juma su mata, to kuma sai ta sa juma ta, to yanzu auren su ya kare kenan ko ya ne?
Inda ya faɗa ka auren sa ya riga ya kare, kuma kila hakan ya fi zama mata alkhairi, dan mutumin da zai ce matarsa kar ta sanya khimar, ma'ana kar ta rufe jikinta, yana nufin ta fita a cikin halin da Allah bai yarda da ita ba. Duk lokacin da aka samu cin karo da juna tsakanin yardar Ubangiji da yardar wani mutum wanda ba Ubangiji ba, uba ko uwa ko makwabci ko miji ko mata ko ma wane ne, to ana gabatar da yardar Ubangiji. Sai dai a irin wannan yanayi duk wanda ta samu irin wannan ita tsakaninsa da mijinta, yayi ƙoƙarin yi masa bayani cewa khimar ɗin nan fa ba wai yayi ba ne ba, dokar ta Ubangiji take yi. Ko waye ta aura a duniya ko shi ko ba shi dole za ta sa, kuma ko ba ta da miji dole za ta sa, saboda wadansu suna da mummunar fahimta game da wannan. Kuma idan mutum ya ce yana zargin mata masu khimar waɗanda ake sanya abin nan, to waɗanda kuma ba sa sawa su kuma baya zargin, ma'ana su ne waliyai mutanen Allah. Kaga wannan akwai abin da mai an zai kira tamsul basir, da kuma ba tamsul basir ko babu abin da zai sa mutum ya zargi mai khimar, amma kuma wanda take tafiya tsirara bai zarge ta ba. Da in har ka zargi mai khimar, to min ba da aula wanda ba mai khimar ba kenan akwai zargin, akwai zargin ta. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum. Malam, shin idan mutum ya samu kansa cikin wani hali irin tashin hankali da damuwa da dogon tunani na bakin ciki wanda Allah ya zai ce, shin wata addu'a ake son mutum ya riƙa yi a wannan hali?
Akwai addu'a da ke kira du'aul karb. Ban haka cikin sosai ba, tana cikin hadisin Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi dan Abbas. Da a ce gobe da yi karatu, da a ce da gobe da yi abin sai iya abin, amma tana cikin littafin Sunan Muslim. Addu'aul karb dai haka duk salaf suke kira ta. La ilaha illallah al-aziz al-halim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi, la ilaha illallah. Amma la ilaha illallah so uku, amma ban kiyaye lafazin ba, bana so in jingina manzon Allah abin da zai faɗa ba. Kun gane da kyau? Amma dai akwai du'a'ul karb cikin hadisin Bukhari da hadisin Abdullah da Abbas. A cikin kuna idan akwai mai Hisnul Muslim da Allah ya binciko mana kafin a tashi za a iya samu littafin Hisnul Muslim.
Assalamu alaikum. Malam, ne matsayin mutumin da ya sata sai da dama cewa abin da yi bai dace ba, sai ya nemi ya mayar, amma yana tsoron in dai zai mayar to ne duka da kawo wannan hali.
Ai ba sai ya ba su hannu da hannu ba idan yana so ya mayar. Zai iya zuwa ya kai sako a gidan bayan, ko ya tura ma wani ya kai, kuma ya ba da wata takarda a rubuce da rubutun da ba za a gane wa ba, da nufin cewa wannan kayan ku ne da ya taɓa salwanta a lokaci kaza, wanda ya ɗauka ya yi nadama tsakanin ku da Ubangiji, ko kuma ga hakkin ku nan ya dawo muku. Kaga ba san kowa ba. Ba ya sai mutum ya je dan ta kawaya dan kila jin tsoron Allah je da kansa ya je ce ni ne mu buƙata ran nan, kafin ka gama bayani ka ta duka, kafin ka je kalmar ka tuba. To amma idan ka tsinci abin ka je ka kai a ajiye, ka ajiye wa mutum, duk mai hankali da basira in ya ga rubutun da kai zai ga cewa eh zai iya daga baya ba sai ya san kowa ya. Wannan shine matakin da ya dace.
Wani ne la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah al-azim al-majid, la ilaha illallah al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Jazakallahu khairan. Amma ina shakka kan cewa zul arshil azim ba na jin akwai lafazin zai a cikin sa, sai dai ko rabbul arsh. Yawwa, na faɗa wa ni mahallin sai ka gani sai sa da ki faɗa. To da kyau, ka ce la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshi al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshi al-karim. Akwai wurin da yake al-karim ne, akwai wurin da yake al-azim ne. To na farkon ne ko na ƙarshe da haka ban haddace su. To shi kenan. Wannan me ya sunanka? Da bari in yi mai Malam Ali ya kama daga haddasa da abin da yake la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, haka ne ko? La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arsh al-karim. Ni fa ba haddasa ba, dan haka nace gaski insha Allah. Ni dai na tabbatar hadisin da yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim daga Abdullahi dan Abbas. Yanzu magana kawai lafazin ne.
Akwai kuma Allahu Allahu
Jazakallahu khairan. Duk yana cikin Hisnul Muslim.
Akwai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Hisnul Muslim ne yana da matuƙar kyau, in mutum ya same shi ya samu waraka. Ba abubuwa ne duka mutum zai haddace, wani ka haddace wani Ya kubuce maka. Ina fata an fahimta. Yau.
Malam, ya halatta alƙali ya haji wa mutum, ya ce masa kuma bayan ya masa haji ya ce to kafin an yi kuma kun za ka yi masa gara.
Wannan wata magana ce, wannan magana ce ta siyasa, kuma ba fatawa ba ce ba. Wai ya halatta alƙali ya mutum hukunci kuma ya ce kafin a yanke masa hukunci zai ɗauka ƙara. Alƙali ya faɗa haka kila dan saboda dokar da aka bashi ne ya aiki da shari'a ta kan zo wannan gefe. Ba ya da ƙarfin iko, ba a danka masa komai a hannunsa ba na da ya yanke masa a yanke hannu. Idan dokar da ta tsora ta akan wannan haka ta nuna ba yadda iya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba za ta zargi alƙali ba irin wannan ba. Ina fata fahimta. Na faɗa muku tun shekaran jiya cewa babban abin da muke so wajen gudanar da shari'ar musulunci ɗin nan, mu samu gyara daidai da kashi 70 80 zuwa cikin 100, mun samu ribata. A abin da ya yiwu a zartar da shi, abin da waɗansu dokoki ko waɗansu ƙa'idoji masu wahalar bi aka yi jinkirin su don nan gaba a samu damar bin su, wato shine abin da yake ba za mu ce mu rufe shari'a gaba ɗaya saboda shi ba. Yawanci ba ma yi wa kanmu adalci mu da kanmu. Yau kai adalci, na faɗa mana tsarin ƙasa irin tamu wadda har yanzu ba gwamnan jihar da yake da 'yan sanda a hannunsa ko sojoji a hannunsa, ko ba haka ba ne ba? Tunda baya da 'yan sanda ko sojoji a hannu, ta yaya zai iya tabbatar maka da shari'a 100%? 'Yan sandan da aka turo a jihar shi za a yi turo masa kwamishinan da ba musulmi ba, ta yaya zai goyi bayan sa? Ɗaiɗaikun 'yan sanda a iya ba su kashi 2 bisa 3 sai zan duk kiristoci ne, ta za su iya taimaka a shari'a musulunci ta gudana? Ka san irin wannan yanayi sai dai a samu abin da yake mai dama dama, amma ka same shi fari kal yadda kake buƙatar su zai maka wahala. Ina fata an fahimta. Duk da haka wannan baya nuna gwamnoninmu su sangarce su ce a to tunda ba abin haka ne kaga sai a bari sai ranar da yan sanda suka dawo ƙarƙashin gwamnatin jiha. To kuma wannan kaga ka samu wata dama da zaka iya aiki da ita ka ki. Yanzu kowace jiha idan ta ga dama tana da damar ta ce ita ba za a sha giya a cikin ta ba. Constitution din Najeriya kuma ya ba wannan damar. Kuma kar motar giya ma ta ratsu ta jiha, sai dai su kewaye ta tafi wani wuri. Ba wanda zai ce musu danne. Amerika da ake demokradiyya ɗin nan akwai jihar da sun haramta shan taba. Ko ta sararin samaniya in zaka ba kan jirgi, in za a je ta jihar sai pilot a jirgi ya ce da kai to mun shiga cikin jihar da sun hana shan taba, da haka duk mai taba yanzu ya kace sai an fitar da wannan jihar a sama fa. To irin wata demokarasi dan aka ga wannan gurin kuma ake mata wannan shirma. Akwai jihar da sun yadda a yi kisan kai, akwai jihar da ba sa kisan kai, ba sa hukuncin kisan kai ko wani ya kashe wani. Kuma duk ana ta tafiya a matsayin tarayya. Amma mu a nan wurin zaka yi shari'a a Bauchi, ko kawai sai wani arne daga wani gari ya zo ya ce shi bai yadda ba. Ka rasa me hujjar sa na cewa bai yadda ba. Yiwuwa ya ce da ma ana neman yardarsa. Ko za mu yi shari'a a Bauchi muna mutu da inda biyar cikin 100 sai wani tsarin arna su zo sai wasu ba su yadda ba dan me za a yi. Ba fa abin da ya shafe su. In ba za a yanke hannun namu ne za a yanke, mu muka ce gashi a yanke in mun yi laifin yanka. Sai wani ya zo ce shi bai yadda ba za a yanke ba. Shi ne kuma ya shafe shi a cikin me na kare da gudun layya, tunda sai a layyar raguna ake yanka ban da kare, me na shi a ciki? To wannan shine wato kaucewar basira irin ta 'yan Najeriya da kuma san zuciya irin na kiristocin Najeriya, mu kuma da ragwanci da tsoro irin na masu mulkin da rashin sanin makoma na irin waɗansu daga cikin 'yan siyasa. Amma in ba haka ba, me hujja, me dalili? Su a jihar su sai su yi da sun za su. In yau a jihar su suka ce su za su koma bautar alade, sai mu ce da su dan me? Me bambanci yanzu tsakanin abin da suke yanzu da bautar alade? Duk ba kamar shi ba ne ba, al'ummar millatun wahida. Ba abin da ya damu musulunci su yi. Amma kuma za mu yi shari'a musulunci sai ne ce dan me? Ko mu za mu yi muna jin tsoron kar wani ya ce dan me? Kuma lokaci ne da ya kamata a riƙa samun masu hazaƙa, masu ƙarfin hali cikin 'yan siyasar mu, cikin 'yan boko mu, suna fitowa suna kare musulunci da rubutu da menene da abubuwa da ake. Yanzu kaga duniya yayin da take shine da kayan magana sai a ce ya dan ta'adda ne wani. Yanzu an nan ƙasar nan suna nan wasu sun fara rubutu, gwamnan Zamfara wai shine cikakken dan ta'adda, shine Bin Laden din Najeriya. Kaji fa duk hukuncin da 'yan ofisi suka yi a Lagos, su wannan 'yan halal ne.
Ko masu neman zaman lafiya. Isra'ilawan Najeriya take nafa yan OPC wai, amma wai duk da haka waɗannan su waliyan Allah ne, ba wanda yake musu komai, ba su yi laifi ba, ba su yi abin da sauransu ba. Waɗannan duk ba 'yan ta'adda ba ne ba. To yana da kyau dai mutanen mu su fahimci wannan. Wato abin da yake wajibi ga dukkan mai mulki a cikin ƙasar da take musulmi suka fi yawa, yawa musulmi shari'ar musulunci. Duk abin da yake zan iya yi amma da gangan yake yi, ko dan tsoro, ko dan kasala, ko dan karye a ce masa ya zama dan kauye, ko dan cimma wata manufa ta ta karan kansa ya ƙi bayan ko zai iya yi, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk abin da lalle ba zai iya yi ba, in zai yi gyaran da yake so ya kawo za a samu barnar da tafi wannan gyaran yawa, sai ya bari dan kar a samu wannan barna. Wannan tsakanin shi da Ubangiji Allah ba zai kama shi da laifi ba, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wannan ababen guda biyu muke son yan siyasar mu da masu mulkin musu fahimta. Lalle akwai abin da za su iya yi. Za su iya hana karuwanci, ba wanda yake ce musu danne. Za su iya hana tata, ba wanda yake ce musu danne. Za su iya hana shan giya, ba wanda yake ce musu danne. A makarantunmu na cikin gida, primary ne, secondary ne, za a iya rabe tsakanin maza da mata, ba wanda ya ce musu danne in sun yaka a cikin jihohin su. Har a makarantun higher institute ma irin School of Health Technology, wani School of Nursing, za a iya ware darussan maza daban na mata daban na jihohin mu. Za a iya a asibiti za a iya ware ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban, a sanya ma'aikatan asibiti mata su yi shiga wadda take ba tsarki a cikin ta. Duk za su iya wannan, ba wanda ya sai musu danne ƙarƙashin constitution. Kuma wannan baya buƙatar sai dan sanda ya zo ya tsare dan ayi. Da gwamnati ta ba da doka shikenan. Mai san aiki ta sa kaya, wanda ba ta san aiki ta rubuta resignation letter, ko kuma da an ganta a kore ta, babu wani abu, shikenan. Kaga ka matsawa mutane, ka kai su aljanna ƙarfi da yaji, kai kuma zaka samu ladan adadin mutanen da suka bi ka akan wannan, adadin mutanen da suka bi ka. Dan duk wanda ya kira zuwa ga alkhairi yana da adadin ladan mutanen da suka bi su kan wannan. To amma idan mutum bai yi wannan ba, yana ganin in yayi za a ce ya matsa, ai terrorist ne, ai ya zama irin fundamentalist, waye waye waye, wannan zage-zagen da hayaniya da turawa, sai mutum ya kauce din zauna lafiya da sauran arna. Sannan kuma sun lahira kuma kaga mutum ba zai kai labari. Da haka lallai mu zama jarumai, amma kuma mu zanto hazikai masu wayo da dabara. Wato jarumta tana tare da wayo. Kowane irin abu ka yi shi ta hanyar da ta dace a lokacin da ya dace, ko baka jin tsoron kowa, amma kuma kana yin bayanin da za a fahimce ka, ta yadda in kaga mutum ya zarge ka to yana da kishirwar dama ya zarge ka ne, amma ba dan ka kasa ba shi dalili ba. Ba ya da wani abun da zai zo ya ce ya zarge ka saboda ke in ba son zuciyarsa ba. Mai son zuciya kuma ba ya da ka iya ne, duk abin da kai ba za ka burge shi ba. Allah gane da.
Assalamu alaikum. Malam, jiya ko shekaran jiya mun kan cikin Bulugul Maram cewa wanda suka kawo karan cewa an karya wa ƴar uwarsa haƙuri. To ga sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a yi akan wannan. Sai kuma daga baya suka zo suka janye. Da kuma yau ga kuma kanta cewa in magana ya da kuma alƙali ba a janyewa.
Wa ya ce maka sun janye? Ai ba zan yi magana suka yi ba. Dama idan an karya mutum haƙuri yana da dama ko ya ce kisasi a karya hakurin dan uwansa, ko kuma ya ce a bashi diya. Da sun ce kisasi, daga baya sai suka janye suka ce a ba su diya, sun fasa kisasi. Kaga ba zan yi karan suka yi gaba da yawa. Kaga ko bambanci da abin da muke ciki yau.
Malam, idan mutum ya zafi 10,000 dinari amma ba a mazauni guda ba, ya sa ta shekaran jiya, yau kuma sun sake saka ya fara neman warware ina sai yanzu wannan ya za a yi cewa ne.
Sai a tofe wurin alkali, sai alkali ya yanke masa hukunci.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malamai wata alƙulu ce yawancin duka ɗan lafiya na kuma ne sun dace sosai.
Haka wato ina so ku fahimta ne cewa alqunut ana yin ta a irin wannan yanayi, amma ba sai alqunut ne kadai addu'o'in da za mu iya yi ba. Mu tashi cikin dare mu rinka yawa mutanen nan addu'a. Yakin nan fa musulunci ake yaka da sa. Yanzu wani dabara da America ta fito da shi shine tana son ta kai hari na ƙasa, amma ba da sojojin ta kadai ba. Yanzu an je an yi zawarcin Taki, tun da dama ita ce ƙasa ta farko daga cikin ƙasashen musulmai da ta fara watsar da musulunci, ta karɓi rayuwa ta Turai, kuma shekara 80 da wani abu Taki ta watsar da musulunci, har kiran sallah ma sai da aka na da larabci, sai da yaren Taki. Haka Mustafa Kamal Atatürk ya zo yayi, aka rushe dukkan makarantu na addini. Yace gaba ɗaya so yake canja kala na al'ummar Taki daga al'ummar da suke da alaka da larabci ko addinin musulunci zuwa ga al'ummar da take Turai ke tsantsa.
Aka tursasawa maza sanya wando da shirt, kar su sa da dogon riga, kar mutum ya sa hula, kar ya sa rawani. Mata kuma su sanya wato abin nan dan siket ɗinta da menene ɗinsu. Haka aka tursasa mutane shekara 80 ana wannan tsiyar. Amma Turawa sun ƙi yadda su karɓi Taki a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe na European Council. Sai har yau yanzu ne dai magana take kan teburi a karɓe su ko kara karɓe su. To yanzu sai ta ga ta samu dama, idan cewa America mubaya'a ta gaba ɗaya, za a bata wannan damar. Da haka ta buɗe dukkan ofisoshin sojanta da airport ɗinta na sojojin na sama cewa America na iya tashi daga nan ta kaiwa Afghanistan hari. Yanzu a yau kuma sun yanke cewa za su ba da sojojin su yanzu a shiga ta ƙasa, tunda wai sojojin su sun iya wannan yaƙin da 'yan Afghanistan suke yi, saboda sun yaƙi da sojojin Kurdawa wanda suke yankunan duwatsu, sun saba da wannan hayaniyar, za su shiga su cewa America gaba. To kaga a nan gurin abinda suke so su nuna, a America ta samu wata babbar kafaɗa da za ta taka ta, don Taki ƙasa ce ta musulmai, 90% musulmai, kuma da sun ba da sojojin su, kaga America ta samu hujja. Wannan kenan. Sannan na biyu, ba za ta yi hasaran sojoji da yawa ba, za ta ɗan sulka da nata yan kaɗan, amma na takin su fi yawa. Mai yawa ma ya amfani da yan Pakistan da kuma yan Northern Alliance na can da suke faɗa da yan Taliban din, da a sussurka ya zanto ita in an kashe sojoji ma ba na ta aka kashe da yawa ba, mu dai musulmi a cikin mu za a kashe. Kaga Amerikancin yana fitowa sosai, Yahudancin kenan na ƙarshe yana fitowa. To ita kuma Taki abin da suke gani shine wato a shi wannan yanki inda Afghanistan take yanzu, idan ka kutsa ka shiga su Uzbekistan da su Turkmenistan har zuwa su Azerbaijan, yanki na wanda bincike ya nuna babu inda man fetur riris yake a kwance a cikin ƙasa irin wannan yankin. Har yanzu kuma ba a fara haƙa shi ba. Rasha bata gano akwai man fetur a wajen ba sai bayan waɗannan ƙasashen sun tarwatsa, sun fitar da tarayyar Soviet, sai bayan gurguzu ya wargaje. Ba ta da ƙarfin da za ta iya shiga cikin su yanzu ce za ta haƙo wannan man fetur. Da haka ita Taki tana tunanin mustaqbal na wannan yankin zai koma hannun Amerika. Idan Amerika ta shiga ta yaƙi Taliban, ta ci nasara a kansu, ta kafa gwamnatin da za ta yi mubaya a gare ta, to gara ta yi ƙawance da Amerika don ita ma ta samu suɗi a nan gaba idan an zo ana raba watan man fetur din na wannan yankin. Kuma ana ganin idan an samu wannan, an samu abin da ba sai an buƙaci Larabawa ba, da man fetur ɗin da ke can ya fi na Larabawan yawa. Ina fata an fahimta. Ya fi na su Saudiya, ya fi na su Kuwait, ya fi na su wani Bahrain da ƙasar yawa. Duk wannan siyasar Amerika ke ne yanzu ta sa a gaba, amma fa duk za a tafi ne a ƙarƙashin umbrella na yakan terrorist, yakan yan ta'adda, amma a ƙarƙashin ƙasa duk abin da ake so a cimma. To kaga wannan wato wata hamada ce ta sharri da ta fato duniyar musulmai, wanda yake da yawan mu ba mu mata wannan tunanin. Babu abin da za mu yi illa dagewa da addu'a, dagewa da addu'a, Ubangiji ta'ala ya canja musu wato ainihin abin da ɗinsu. Wuri ne da ake tarin sa, an ba haka ba tuntuni Sulaiman tunanin da yawa mutanen Rashi kenan ya sa musu kurɗa cewa za ku tafi. Shi lokacin bai sa akwai mai a nan gurin ba, ya ce za ku je sai kun kwato inda mai ɗin can yake a gabas ta tsakiya, amma Afghanistan nan ne titin ku. To shine fatitin da suka yi shekara 10 sun kasa wucewa, sun samu road block, dole Rasha ta koma baya har sai yanzu sun sanadiyar karewarta. To abinda muke fata, Ubangiji ta'ala ya nuna ubangijin takar tasa ta yadda wannan.